Gaban mace ba ya buƙatar a yi masa feshin turare ko hoda, domin waɗannan abubuwan suna ƙunshe ne da sinadaran da zai yi wa mace illa a gabanta, maimakon ya sa ta ƙamshi kamar yadda take buƙata. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Domin mata, ku guji yi wa gabanku waɗannan abubuwa idan har kuna son tsufa da lafiyan farjinku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyo. A wani darasinmu da ya gabata a baya, mun yi wa mata bayanin ruwan da ke fitowa a gabansu akai-akai ba abun da zai dame su ba ne, domin yawancin irin wannan lafiya ce ke kawo haka. Sai dai akwai wasu abubuwa da yawancin mata suke yi wa gabansu da yake yi musu illa ba tare da sun fahimci hakan ba. Mata su kula da yin waɗannan abubuwa muddin suna son tsufa suna morar halittarsu. Na farko, duk mace na son ganin gabanta cikin tsafta da kuma kau da wari ko ɗoyin da ke iya fitowa a gabanta. Hakan ya sa wasu matan suke yin amfani da sabulun da ke sauya launin fata wajen wanke gabansu da shi, daga bisani kuma su fesa wa gabansu turare ko kuma hoda. Duk macen da take yi wa gabanta hakan, ta sani za ta riƙa jawo wa kanta cuta a kullum. Hakan kuma zai iya yi wa gabanta illa, in ji masana al'aurar mata. Don haka kada ki wanke gabanki da duk wani sabulun da kika san yana da sinadari mai ƙarfi a jikinsa, domin akwai sabulu na musamman da ake sayarwa na wanke gaba na mata. Idan kuma ba ki da halin saye, sabulai marasa sinadarai masu ƙarfi za su iya tsaftace gaban mace ba tare da cutar da kanta ba. Gaban mace ba ya buƙatar a yi masa feshin turare ko hoda, domin waɗannan abubuwan suna ƙunshe ne da sinadaran da zai yi wa mace illa a gabanta, maimakon ya sa ta ƙamshi kamar yadda take buƙata. Don haka ki guji fesa turare ko hoda a gabanki domin sama wa gabanki ƙamshi. Maimakon hakan, kina iya yin amfani da man zaitun domin shafawa a shatin gabanki ba a cikin gabanki ba, domin cikin gabanki wannan ruwan shi ke tsaftace shi ya kuma kare duk wata cuta samun zama a ciki. Na biyu, jimawa da jiƙaƙƙen wando. Wasu matan sukan jima da wandon da suka yi aiki, suka yi gumi har gabansu ya jiƙe, ko kuma suka yi motsa jikin da suka jiƙa gabansu. Don haka yana da kyau da zarar mace ta ji wandonta ya jiƙe saboda gumi ko jiƙewa da ruwa, ta yi maza ta cire wandon, domin zama da irin wannan kayan a jikin mace yakan sa ta harbu da infection cikin sauƙi. Na uku, yawan shan zaƙi. Mata da dama ba su san zaƙi yana yi musu illa a gabansu ba. Wasu matan suna zuba suga da yawa idan za su yi amfani da shi. Hakan nan kuma wasu matan kamar shazumamu suke wajen son zaƙi. Yawan shan zaƙi ga mace yakan sa ta yin tusar gaba, kamar yadda masana suka tabbatar, wanda ƙwayar cutar fungus candida take haifarwa. Wannan yana nuna idan mace tana yawan shan zaƙi, gabanta yana iya ƙara faɗi da girma, yadda idan mijinta na saduwa da ita, iska zai rinƙa shiga da fita kamar tusa. Hakan na rage wa ma'aurata jin daɗin jima'i da kuma kunyata mace. Na huɗu, huda gaba. Akwai matan da suke huda gabansu kamar yadda suke yi wa kunnuwansu, hancinsu da kuma bakunansu domin saka wa gabansu zobe. Wannan ɗabi'ar da mata da dama suke yi yakan haifar wa gabansu matsalar kamuwa da cutuka cikin sauƙi. Bugu da ƙari kuma fatan wajen ba a yi ta domin irin wannan abun ba.
Don haka yana da kyau mata su guje wa huda fatan gabansu domin su sa wa wajen ɗan kunne, hakan ba daidai ba ne. Akasarin mata 'yan maɗigo da kaɗan daga cikin wasu matan aure suna sha'awar yin haka. Don haka ku sani wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, domin hakan na iya haifar muku da matsala a gaban naku. Na biyar, taɓa gabanki da abu mai dauɗa. Muddin mace tana burin ganin ta tsufa da lafiyan farjinta, to ya zama wajibi ta kiyaye taɓa gabanta idan hannunta bai da tsafta, ko kuma yin amfani da wani tsumma ko wani ƙyalle mara tsafta domin gyara gabansu. Na shida, saka matsatstsun wanduna. Ku guji yin amfani da wando da yake matse muku jikinku, yadda iska baya iya samun shiganki da kyau. Da zaran kayan sun matse ki, suna iya jiƙewa saboda gumi, wanda wannan gumin zai iya jawo miki shigan cuta a cikin gabanki. Haka mata masu yawan saka wandunan jeans matsatstsu na iya jawo musu matsala. Shi wannan wajen naki yana buƙatar iska a kowane lokaci ba tare da matsi ba. Na bakwai, turara gabanki. Mata da dama suna da al'adar turara gabansu da hayaƙi. Wannan ɗabi'ar ba ƙaramin yi wa gaban mace illa yake yi ba. Mata da dama da suke da matsalar bushewar gaba na rashin samun ni'ima na samuwa ne a sakamakon raunana sinadarin da ke da saƙon ruwa a gaban mace kamar yadda ya dace. Gaban mace baiwa yake da shi na tsaftace kansa da kansa da kuma yi wa kansa kariya. Duk wani hayaƙi da za ki turara wa gabanki illa ne a wajenki, amma babu wani amfani mai ɗorewa da za ki samu na aikata hakan. Na takwas, yawan canja ƙunzugu. Ki tabbatar da cewa kina yawan sauya ƙunzugunki akai-akai a lokacin da kike yin al'ada, domin yin hakan yakan hana cututtuka shiga gabanki. Waɗannan wasu abubuwa ne da mata suke yawan aikata su da suke musu illa a rayuwarsu, amma wasu da yawa ba su san hakan ba. Don haka ya kamata mata su fahimci cewa lafiyan farjinsu shi ne lafiyan zaman aurensu. Da fatan za a kiyaye da waɗannan abubuwa. Allah ya datar da mu, amin. Da fatan za a yi sharing ɗin wannan bidiyo domin ya isa ga mata.